Barka da zuwa El Najib Production Channel.
Kaji fa, wa zai baka bayan annabi? Gaskiya ne. To ai abin da ike nufi, an gane ko? Shi dai Annabi Muhammadu wa huwal muradu kulli shay'in, shine manufa kowa. To yanzu idan annabi baka, to me zaka nema abun wani? Me zaka ban? Baka da abin da zaka bani. Kuma sannan kai ba zan iya zuwa in ce ka bani ba. Annabi, annabawan Allah gaba ɗaya da mala'ikun Allah, ba a taɓa samun wani a duniya a wani littafi wanda izo izauna a fadarsa ba. Ai an yi annaba 124,000, haka ne ko? An yi manzannai 313, an yi na cikin ƙur'ani 25, an yi ulul azamu guda biyar, haka ne ko ba haka ba ne? To duk annabawan nan ba taɓa samun wani annabi da izo ya zauna a fadarsa ya ɗauki aljanna ibe wani mutum a duniya ba don kyautata wa la ilaha illallah. Amma kaga Annabi Muhammadu, shi tun a nan duniya yake ɗauka aljanna ya rarrabar da ita. Inda fa yake ba da aljanna ga sahabbai kamar kosai ne da yara ka raba musu. To yanzu wanda ya baka aljanna, gunwa za ka je, me zai iya baka? Ai shi annabi shine yake da kyautar da zai baka a nan duniya, Allah ya tabbatar ice shi yayi. Dan mawaki ma ce ni ban ga wani abu ma rigima a nan ba. Dan ya ce me ya ce? Waye zai baka bayan annabi? To waye zai iya baka aljanna ko akwai? Ba me iya baka in ba annabi ba. Kuɗi in ma kuɗi ne, kuɗi zai baka wani. To yanzu idan aka baka kuɗi aka baka annabi, wanne zaka ɗauka? Wanda zai baka abin da ba mai iya baka sai shi.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.